Bayyana. Lawal Triumph, mun gaya maka, wallahi al'azim, duk inda ka fito kai ganganci, kai shirme, kai jahilci, sai mun faɗa ma al'umma jahilcin ka yana bayyana. Ni mai ɓaro ta na gaya maka, na kuma na gaya maka, wallahi al'azim, wannan littafin naku Al-Uqud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, baka ma san shi ba. Al-Uqud Durriya, baka san wannan littafin ba. Inda ka san wannan littafin, da baka riƙa yin muqarana tsakanin shi da Jawahirul Ma'ani ba, da baka rinka yin muqarana ba. Wannan yana tabbatar da cewa Lawal Triumph jahili ne kai, kuma baka san littafin ko ballatana har ma ka shiga littafin waɗansu. Lawal Triumph, kana magana amma ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani. Yan uwa, banda Al'uqudu Durriya da kafirci da munafunci da zindiƙanci da kalaman da ake danganawa Ibn Taymiyyah, wanda sun kai kalamai irin wannan matsayi na Allah da matsayin da ake bashi wanda ya kai matsayin manzon Allah, wanda mun gaya muku Ibn Taymiyyah shine Allah sallallahu alaihi. Ibn Taymiyyah shine annabin su. Sun fi ganin darajar Ibn Taymiyyah akan manzon Allah. To banda wannan littafin Al'uqud Durriya, ga wani ma na ɗauko muku, gashi zan ci gaba da karanta taɓargaza da kafircin da wannan littafin gara Bible. Sunan littafin Aljami'u Lisirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Gashi, Aljami'u Lisirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, wanda a cikin wannan littafin shi ma zan karanta muku an ba Ibn Taymiyyah matsayin da ya fi matsayin manzon Allah. Ga wani ma na ɗauko muku wannan, na ta zaƙulowa kenan. Saboda ga yan uwa, bari mu bar ku da Lawal Triumph ku ji shirman da yake, sannan in bashi karatu a cikin littafin su. Eh, mun gaya maka Lawal, matuƙar za ka yi wannan karatun sai mun ɗauko makɗa a ciki ko mun tabbatar da littafin ku baka sani ba. In ka san abin da ke cikin littafin ku, ba za ka zo ka rinka ainihin fitar da jahilci daga bakinka ba. Yan uwa, bari ku ji, bari ku ji.
To sannan watan tashidu bidhalika min iqaliha, kuma watan tashidu suke warwarewa, bidhalika da haka, min iqaliha daga dabaibayinta. Ma'ana ita zuciya da wannan abubuwan ne da aka ambata take samun sakata da walawa da watayawa da kuma warwarewa daga dukkanin wani kunci irin na zuciya. Lifi'ili da'ati wa ada'iha, dan zuwa ga aikata ayyuka na da'a da kuma sauke nauyin da aka dora wa bawa na shari'a. To wannan wajen da shi Shehu Ali Harazimi ya ce da waliyai ake kaza, ake kaza, ake kaza, abin da ya dace shine a ce da annabi ba da waliyai ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bin sa kai tsaye shine yake sa da mutane da Allah, kamar yadda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Da haka shi kadai ne wanda Allah ya lazumta wa mutane su bi shi, shi kadai ne wanda Allah ya bashi isma, kariya na ba za a samu kuskure tare da shi ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya allaka shiriyar mutane da tsiransu a cikin yi masa biyayya. Yace fa inna kathiran min
Okay, shai a nan wajen da ce.
Alhamdulillah, na farko ma jahilci ya tabbata ga Lawal Triumph. Kalmar watan tashidu sai ce wai take warwarewa, to take samun nishadi, take samun farin ciki. Kaga yana Jawahirul Ma'anin fassarar larabtun ma baka iya ba, kana fassarawa ne da molanka. Watan tashidu tana samun nishadi, tana samun farin ciki, ba tana warwarewa ko tana budewa ba. Wannan ma ya tabbatar da cewa jahilci ne ke damunka, kana karatun littafin Jawahirul Ma'anin ne da molanka. Wannan kenan. Sannan kuma da kake maganan cewa ba a cewa ana samun shiriya da waliyai ko kuma in an riƙe su za a bi hanya madaidaiciya, cewa ana samun shiriya da su, wannan da annabi ne ya kamata a ce ana samun shiriya. To gashi a cikin littafin ku kun ce da Ibn Taymiyyah kuke samun shiriya, ba da Annabi Muhammadu ba. Ka je ka duba cikin Al-Uqud Durriya shafi na 515, zaka ji inda Abdulhadi Ibn Abdulhadi ya kawo. In ka duba a ƙarƙashin, idan ka duba a ƙarƙashin marsiya, idan ka duba a ƙarƙashin radiyallahu anhu, marsiya ta Musifin Nasi, zaka ga inda shi yake cewa matal imamul alimul habrul lazi bihudahu alimu kulli qaumin yahtadi. Ba da shiryan manzon Allah ba, a'a, matal imamu, limami ya mutu, al'alimu masani, alhabaru cikakken a wurin ilimi, wanda ya cika ya tumbatsa kowane fanni na ilimi, allazi bi hudahu, wanda da shiriyarsa ne Ibnu Taymiyya, da shiriyar Ibnu Taymiyya, alimu kulli qaumin, malamin kowace mutane tun daga zamanin manzon Allah. Duk wani malami da ga ya shiriya, ba da shiriyar manzon Allah ba ne ya hatadi, yana shiriya, ya shiriya da shiriyar Ibnu Taymiyya. Ga kafirci da munafunci a cikin littafin ku. Kana maganan cewa Shehu Tijjani ko Sholil Harazimi Ya ce in ka bi malamai ka riƙe su zaka samu shiriya albarkacin su, kai musu ba a samun shiriya dalilin wani bawan Allah. Gashi a cikin littafin ku Abdulhadi ya tabbatar da cewa ana samun shiriya da shiriyar Ibn Taymiyyah, ba da shiriyar Allah ba, ba da shiriyar manzon Allah ba. Gashi bari in maimaita. Lawal Triumph, na baka karatu a cikin littafin ka, jahili ne kai, baka karatu, baka karatu. Gashi wannan maganan kafirci ce. Matal imamul alimul habarul lazi bihudahu alimu kulli qaumin yahtadi. Matal Imamu, limami ya mutu. Waye wannan? Ibn Taymiyyah. Al'alimu, masani ƙwararre, alhabaru, cikakki a cikin ilimi wanda ya tumbatsa, allazi, wannan da bihudahu, da shiriyarsa ne, ba da shiriyar Allah ba, ba da shiriyar manzon Allah ba. Alimu kulli qaumin, malamin kowace mutane, ya hatadi, yake samun shiriya da shiriyar Ibn Taymiyyah. Shin wannan kalmar ba kafirci bace? Mun gaya muku wannan littafin da shi gara Bible. Wallahi gara ka je ka karanta Bible. Irin wannan littafin a Talmuda ake rubuta su. Yahudanci ne kawai a ciki, da kafirci da zindiƙanci. Lawal Triumph, gashi. To bari ku ƙara jin wani zindiƙanci da kafirci da mun tabbatar mun gaya muku. Ga wani littafin nan, in ba ka da shi ka je ka nema, ka gan shi. Girman su ɗaya da alƙudu duriya, ka gan su, ka gan shi. Gundume mai littafi, duk abin da ke cikin littafin nan tarihin Ibn Taymiyyah ne. In ba ka da shi gashi, ni na ƙara ɗauko muku, ina da su bila adadin. Zan fito da su a cikin littattafan na ba ku hujja daga cikin littafin ku, in tabbatar muku da zindiƙancin ku da kafircin ku. Yanzu bari ku ji. Wannan zai ba da labari ne wace irin falala da wata irin daraja da Ibn Taymiyyah yake da shi wanda Annabi ba shi da shi, suka rubuta a cikin littafin nan. Wallahi ku saurare ni ku ji. Wa akbarani, haƙiƙa ya bani labari, Abu Abdullahi, baban Abdullahi, anna rajulan, lalle wani mutumi, salihan, na ƙwarai, min alil maidan, na daga cikin mutanen Maidan, ra'a lailata mauti shaiki, ya gani a daren da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya mutu, anna sama fiha fanadik, sama tana da ainihin hotel hotel, irin kamar ɗakuna, azima, mai girma, kasira, masu yawa, kamar irin akwai fanadik, jam'i ne na funduk. In an ce alfunduk shine hotel. To ranar mutuwar Ibn Taymiyyah an ga hotel a sama. Ka tabbatar da cewa tataccen me ɗan iska ne. Eh, ranar mutuwar shi a saman aka ga hotel hotel, ana bubbuɗe hotel, za a tafi aje a yi casu ranar mutuwar Ibn Taymiyyah. Walam yakul laha alaka, amma ba shi da alaka da ita. An fahimta ko? Ba shi da menene alaka da ita. Sai ya ƙara da cewa, ma'ana kaga ranar mutuwar Ibn Taymiyyah a sama me aka buɗe? Me za a je a yi? Za a je a yi shagali. Allah ya saka da alkhairi Malam Tijjani. To sai ya ce wara'a rajulun sikatun, wani mutumi amintacce ya gani inda ashabina, kajima wanda ya ba da wannan labarin mutum ne ingantacce amintacce a wurin sahabbanmu, ka shaiki Shamsuddini, kaman Sheku Shamsuddini bin Muhammad dan Muhammad bin Ruzaizin dan Ruzaizi, wa gairihi, da waninsa, anna rajulan nasaraniya, lalle wani mutumi ba nasare, zahiban, ya gan shi yana tafiya. Faqala lahul muslimu, sai musulmin ya ce masa, ila aina, ina zaka je? Faqala, sai ya ce, ilal masihi, zan tafi wajen Isa dan Maryamu. Daman shi Kirista ne. Yace zan tafi wurin Isa dan Maryamu. Faqala, sai ya ce, ana aula bihi, tunda ni Kirista ne, ni ne na fi cancanta, a tunda ni musulmi ne, ai ni na fi cancanta in tafi wajen Isa dan Maryamu. Fa zahaba ma'ahu ilaihi, sai ya tafi tare da wannan ba masihe. Fara'ahu fi hay'atin hasanatin, sai ya gan shi a cikin kamanni kyakkyawa. Faqala ra'i fi nafsihi, sai wanda ya gani sai ya magana a cikin ransa, law ra'aita nabiyana, musulmin kenan, a cikin ransa ya faɗa je ina ma kaga annabin mu, eh, ina ma kaga annabin mu, eh, arahu wa ura manzilatahu, ka gan shi, ka ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama indal masihi, a wurin Isa dan Maryamu alaihi salamu. Fa ja annabi, ana haka sai annabi ya zo, ana haka sai annabi ya zo. Faqama Almasihu, kawai annabi na zuwa sai Isa dan Maryamu ya miƙe. Wajalasa annabiyyu makanahu, sai annabi ya zauna inda Isa dan Maryam yake zaune, sai annabi ya zauna. Wa huwa fi hay'atin azimatin, yana cikin kamanni mai girma. An gane ko? Husnul wajhi, ga kyawun fuska, husnul hay'ati, ga kyawun kamanni. Faqabbala Almasihu yadahu, Sai Isa ɗan Maryamu sai sumbaci hannun wa Annabi Muhammadu, wa ra'asahu, da kansa. Nan na ji wani tafki tara ko kuma shaka tafi ko kuma wani hargaga ko wani gara yana cewa wai ni yake magana akan nahawu. Nahawu wanda wannan ƙananan almajiran mu tun daga kan al'ajrumiyya har zuwa Alfiyatu Ibn Malik mun karantar da su. Wai ni mai ɓarota wanda nake gabatar da muhadara da Larabci, nake raddi da Larabci, wanda babu wani ba wahabi tun da nake wahabiyawa raddi cikin harshen Larabci yadda nake da Hausa, da ya fito ya ci ni gyaran nukuda guda, ya ce a ka'idar nahawu ban aje wasali daidai ba. To wani ya rasa abin da zai faɗa, wai Lawal Triumph ya turo shi, wai ya zo ya ce wai ni ban iya nahawu ba. Wanda littafin nan gashi muna karanta shi, babu wasali a jikin shi, ba wasali, amma ka'ida tana hawiya yasa muke karanta shi daidai. Sun rasa abin faɗa ne, sun rasa abin faɗa dan su wautar da hankalin al'umma. To irin wannan ƙananan karnukan ni bana kula su. Da ogan nake, da Lawal Triumph nake. Shin yayi sai ya zo ya ce mai ɓaruta yana karanta karatu ba daidai ba. Hassana, kun rasa abin da za ku faɗa ne. An fahimta ko? Yadahu, ya siffanci hannunsa, wa ra'sahu, da kansa, wajalasa ila janibihi, sai ya zauna a gefensa. Wasa alar ra'i, sai ya tambaye wanda sai mai ganin, sai ya tambaya, sai ya ce ma aka me ke tare da kai? Ya tambaye wannan mai ganin, ya ce me ke tare da kai? Faƙala, sai ya ce ruɗabun, wani abu ne mai ɗanyen abu ne, abinci. Fa akazahu minhu wa hassa lil masihi minhu, sai an sa kai, sai aga ya mika wa Isa dan Maryamu. Shi wa kenan? Sayyidus sadati. An gane ko? Qala, sai ya ce qultu lin nasarani, ka duba, an fahimta, ka duba, sai ya ce wannan ba nasaran, kalla, unzir ta'azima nabiyikum li nabiyina, ka duba yadda annabinku ke girmama annabinmu, ku duba yadda annabinku ke girmama annabinku. Bainahum, ana tsakanin haka, au amamahum, ko a gabansu. Falamma qaribu, yayin da suka zo kusa, taqaddama shaiku, ana nan kawai sai ga shehu ya taho. Kun san wani shehu? Wai Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya sai gashi ya taho, yana taho. Ka duba, Isa dan Maryamu ya ga annabi, ya tashi ya girmama annabi, ya ba annabi wurin shi ya zauna. To shi kuma taqaddama sheku, sai ga Ibnu Taymiyya ya taho, yana zuwa, wa qaman nabiyu, sai manzo Allah ya miƙe don girmama Ibnu Taymiyya. Gata Ibnu Taymiyya shine annabin ko habiyawa. Wai annabi ne sanda Ibnu Taymiyya ya taho, annabi na zaune, annabi na ganin Ibnu Taymiyya sai ya tashi don girmamawa. Dala wannan ba kafirci ba ne? Wannan ba rena annabi ba ne? Wai Ibnu annabi ne ya miƙe don girmamawa ga Ibnu Taymiyya. Wallahi gashi a cikin littafin kuka rubuta. Wa qala ahlan wa salan ya Ahmadu, annabi ne yake cewa Ibnu Taymiyya ahlan wa salan ya Ahmadu. Da mun sunan shi Ahmad bin Abdul Halim bin Muhammad bin Taymiyya. An fahimta ko? Summa hassalahu min ar-rudabi, sai annabi ya ɗauko wannan abu danyen sai ya miƙa wa Ibnu Taymiyya. An gane ko? Bainama hum kazalika, yayin nan ana wannan hali, izja a da'ifatun min bayni aidihim, sai ga wasu jama'a sun zo ta nan gaba gare su. Suna zuwa, falam yaltafit an-nabiyyu ilaihim, annabi sai ki kallon su, annabi ya kallon wannan jama'an da suka zo. Faqala shaykhu Taqiyuddini, sai Shehu Taqiyuddini yake faɗan wannan, sai ya ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, inna haula'i min ummatika, ga wasu al'umma nan al'umman ka ne sun zo kuma ka ƙi kallon su. Faqala, sai annabi ya ce la, ba haka ba, law kanu min ummati, da sun kasance ‘'yan al'umma na, lakanu alama anta alaihi, ai da sun kasance a bisa irin hanyar da kake ta gaskiya, ya kai ɗan Taimiyya. Allahu akbar. To wannan kawo ko a mafarki ne ko a bayyane ne, amma a mafarkin ne kaga zuki ta mallake ne. Suna cewa mu 'yan ɗariƙa akan samo abu a mafarki mu bai da shi addini, mu bai da shi hujja. To gashi in ma a mafarki ya tabbata, gashi ya tabbata cewa sun rubuta a cikin littafin su, sun rubuta a cikin littafin su, kuma a cikin littafin su annabi ke girmama Ibnu Taymiyya, ba Ibnu Taymiyya ke girmama annabi ba. Saboda haka Lawal Tayyib, ga wani littafin na ƙara maka, banda al-uqud durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya, ga al-Jami'u lisirati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya kilal sab'at qurun. Gashi gashi shi ma an kana son na faɗa maka wanda ya littafin, to zan faɗa maka. Gashi gashi. Saboda haka ana maganan kafirci da munafunci, ga su nan, akwai littattafai da dama, akwai littattafai da dama wanda na fara zaƙulo muku su. Wai littattafan ba na ado ba ne, wala na karatu ne, kuma kowane ana ɗagawa a karanta.
Ba na ado ba ne. Kuma yanzu 'yan uwa ku yi adalci, yadda ni nake karanta Uqudud Durriya nake fassara bakin da yadda shi Lawal Triumph ke karanta Uqudud Durriya fassara bakin, wane yafi ƙwarewa a ciki? Yadda nake karanta al-Uqudud Durriya, wanda na gaya muku wannan littafin ni fiye da shekara 17 na karanta wannan littafin fiye da so takwas, bango to bango. Kuma ai na kai makamin da yanzu in ka karanta ba cikin littafin nan, in ba cikin ke ba, wallahi zan ce maka ƙarya ƙarya ne, bai cikin littafin nan wallahi. Yanzu da zaka karanta wani baka ce a cikin al-Uqudud Durriya, wallahi bai ciki, zan ce maka bai ciki. Saboda yadda na lizumce littafin nan, wanda tsohon nawa ma, wannan sabo ne, tsohon nawa ma ya ragargaje saboda yadda na haddace baituka a cikin littafin da sun baiti 500. Baitin da na haddace a kaina wanda zan iya kawo muku su da ka. Bakatis sama'u alaihi yawma firaqihi azban waja algaisu wal amdaru lisiwahu tashqiqul juyubi wa innama shaqqul juyubi alaihi mimma yulzamu wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahbuban bi ainil basirati. Ga sunan baitota, ga sunan baitota a cikin al'uqud na haddace su bila adadin. Na fara kawo maka su za ka yi mamaki. Saboda haka Lawal Triumph, kifi na ganin ka mai jarko ba. Ku je ku fara gyara kafircin da ke cikin wannan littattafan naku. Gashi wannan Aljami'ul Sirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, gashi. Ku je ku fara gyara kafircin da ke cikin wannan littafin tukunna. Idan kun je kun gyara shi, insha Allahu rabbi, sai ku zo ku yi magana a cikin Jawahirul Ma'ani. Mai wannan littafin shine Muhammad Is Badar Shams Ali bin Muhammad Al-Amrani, shine wanda ya wannan littafin. An gane ko? Wanda ya ishrafin shi da takadimin sa shine Bakar bin Abdullahi Abu Zaidin shine. Kuma an yi tahqiqin shi, an buga shi, an yi ɗabakarsa a Daru Ibnu Hazmin, Daru Ibn Hazmin. Anan aka yi Daru Ibn Hazmin, a nan aka yi wannan littafin. Saboda haka nan ɗan uwa, wannan kenan ɗan shafa kai na yi wa Lawal jahili, Lawal Tramol. In je sha tramol ɗin shi, ta gaya mai gaskiya, ta gaya mai ƙarya, sai ya zo ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya ta hauka. To saboda haka in ana maganan bata, in ana maganan cewa an shiryu da shiriyar wani ba shiriyar Allah ko manzo Allah ba, a cikin littafin ku ne. Matal imamul alimul habrul lazi bihudahu alimu kulli qaumin yahtadi. Matal imamu, malamin duniya ya mutu, shine Ibnu Taymiyya. Al'alimu masani, alhabrul lazi wanda ya tumbatsa a cikin ilimi, allazi wanda bihudahu da shiriyarsa ne ba da shiriyar Allah ko da shiriyar manzon Allah ba, alimu kulli qaumin, malamin dukkan kowace mutane, yahtadi yake shiriwa. Waye wannan? Shine Ibnu Taymiyya. To saboda haka ana maganan fasikanci da kafirci da iskanci ya kare a cikin littattafan nan, kun kansu. Muna nan da su tsibibi tsibibi, muna nan da su tsibibi tsibibi, wala muna nan da su. An fahimta ko? Zuwa ga yan uwa nan za mu dakata. Lalle Lawal Triumph, kifi na ganin ka mai jan kuma kamar yadda muka faɗa, duk sanda muka ga shirman ka sai mun zo mun nuna wa mutane abin da ka karanto a cikin littafin mu, sai mun karanto shi cikin littafin ku. Duk abin da ka karanto a cikin littafin mu, wallahi sai mun zo mun karanto shi a cikin littafin ku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.